Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murna da farin cikin da ke kan fuskokinmu ne tsaf suka ɗauke tamkar an yi ruwa an ɗauke. Sakamakon tozali da result ɗin Nazifa, duk cikinmu ita kaɗai take da carry over guda ɗaya. Da wani irin razani a kan fuskokinmu muka furta, "Mr. Suleiman." Muna kallon juna, ajiye wayar Nawwara ta yi tana dafe goshinta tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutumin nan me yake nufi da mu ne?" Sauke numfashi na yi, abin da ya furta dai sai da ya aiwatar da shi. Shiru ya baƙunci ɗakin na ɗan wani lokaci kafin Nazifa ta kawar da shi ta hanyar faɗin, "Kar ku wani damu, wallahi ba komai, haka Allah ya ƙaddara." Wane irin ƙaddara kike magana a kai, Nasiba? Ƙaddara ko kuma sharrin wannan baƙin mutumin mai mugun nufi? Furucin Nawwara kenan a zafafe, idanunta har wani ruwa-ruwa yake kawowa tsabar ƙololuwar ɓacin ran da take a ciki. Dafa kafaɗarta na cikin sanyin murya na furta, "Mu yi haƙuri Nawwara. In hankali ya gushe dole hankali za a yi amfani da shi wajen nemo shi. Amma tabbas mutumin ya cika mugu. Ko ma dai menene ai ya haifa. Ba dai yana da ƙanne mata ba? In ko babu yana da 'ya'yan 'yan uwa. Mugu na ƙarshe ma kuwa. Ai faɗi da babban murya." Murmushi kawai Nazifa take yi kanta yana ƙasa. Mu muke ta faɗa kamar za mu yi aron baki, amma ita bata tofa komai ba. Har muka yi muka gama. Wannan ranar gaba ɗaya zancen fashewar result ɗin ake ta yi, shigowa 10 sai mutum ya tambaye ka yaya result. Babu wanda muka sanarwa namu illa mu ce da shi alhamdulillah. Sai dai muka ƙara duba na Nasiba, gaba ɗaya ma exams ɗinta ba a ɗaura ba, haka wajen yake empty. Test kawai aka sanya mata 12 shi kenan. Mamaki muka yi ainun domin exams ɗin shi muka yi ƙarshe kuma ga sauƙi kamar banza. Sai da muka yi sati guda cikin wannan jimamin da rashin sanin abin yi. Ranar wata Laraba muna zaune a hall muna jiran lecturer ya iso, kamar an ce ɗaga kanki. Idanuna suka sauka akan Mr. Suleiman yana shigowa cikin hall ɗin. Shiru ya karaɗe gaba ɗaya hall ɗin, idanunsa suna ɓoye cikin baƙin gilashi. Ya tako har izuwa kan stage ɗin da ke hall ɗin yana bin kowa da kallon ɗaɗɗaya. Kafin ya gyaran murya ya soma faɗin, "In the one that going to take over from where Mr. Daniel stopped for good 2 weeks." Tsit ya koma ɗaukar hall, muka fara fito da abubuwan rubutu har ya gama lecture ɗin ban fahimci komai ba. Ya ba mu assignment ya ce individual, kuma kowa shi zai yi submitting da kanshi, ba class rep za a haɗawa ba. Bai ko kalli inda muke ba ya fice, mu ma muka fice, sai da muka biya ta wajen Mama Mary muka gaisa muka amshi bebinta. Ta zuba mana masa da yawa sannan muka wuce hostel. Zaune yake gaban Ummi ya naɗe ƙafafunsa waje guda, kansa yana ƙasa. Yana murza zoben da ke yatsarsa a hannun shi na hagu. Sosai ya bata dukkan nutsuwa da hankalin shi yana sauraron ta. "Saifuddin, ka miƙa dukkan lamuranka ga Allah, insha Allahu ba za ka taɓa kunyata ba." Sai da ya saki tagwayen ajiyar zuciya kana ya samu sararin furta, "Insha Allah Ummi. Zan baka sarƙar gold ɗina ka sayar, sai ka riƙe kuɗin a wajenka, ka yi hidimar biki." Sai a lokacin ya ɗago idanunsa ya sauke su a kanta, "Ummi, akwai kuɗi a wajena za su ishe ni, kar ki damu da wannan." Saifuddin, kar ka yi ƙoƙarin ɓoye gaskiya. Don fuskarka ya riga ya bayyana ta. Na san babu wasu kuɗi a wajenka, hasali ma cikin kwanakin nan kana cikin matsalar kuɗi. Ga yanda iftila'in da ya faɗa a gidan gonanka. Ka sayar da sarƙar ka yi amfani da kuɗin, daga baya sai mu ga abin da Allah zai yi. Rasa abin da zai ce guda ɗaya ya yi illa juya kansa da kawai yake yi har ta ƙare zancen. Nathan yana mamakin yadda ta fahimci halin da yake ciki na matsalar kuɗi a kwanakin nan. Da salary kawai ya dogara, ga yanda rayuwa ya tsada, sai kuma kuɗaɗen da yake saving a account ɗinsa.
A hankali ya furta, "Allah ya saka da mafificin alkhairin shi gare ki, Ummi." Cike da jin daɗi ta amsa da "Amin amin. Mun yi magana da antinku, ta ce za a haɗa lefe a Kano, daga nan kawai sai a wuce da shi Yobe." Kansa ya jinjina da izuwa yanzu hakan ya zame masa ɗabi'a, ya ce, "Hakan ma zan kira, haka ne zan kira ta nima." Da haka suka ci gaba da tattaunawa game da zancen bikin da yake gabatowa. Sai da aka yi sallar isha'i ya shiga ɗaki, sannan ya kira Anty Fauza. Gami da zancen haɗa lefen sosai suka tattauna, tare da tambayar ta nawa ya kamata ya turo. Ni ma tawa gudunmawar kenan Saifuddin, kar ka takura kanka. Duk abin da yake gare ka, ka tura sai a ƙara a kai. Jinjina girman gurbin da ta yi occupying a cikin birnin zuciyarsa yake yi, tabbas. Bayan ummansa, Anty Fauza ita ce mace ta biyu da ba shi da waɗanda suka kai su, balle su kai sa a kaf cikin rayuwarsa. Wani nauyin ta ya ji sosai don shi kan bai san abin da ya kamata ya tura ba, bisa wannan zaɓin da ta bashi. Sallama suka yi bayan ya gama jeranta mata godiya. 500K ya tura mata nan take. Cikin sati guda ta kammala komai, ta sanar da shi, ta bi mishi bidiyon kayan ta aiko masa. Ya nuna wa Ummi, abin sai son barka. Yaya Majid ya kira ya sanar da shi za a kawo lefe, sannan ya kira Anty Zakiya ma yake sanar da ita. To Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Su kuma Allah ya kawo su lafiya ya mayar da su lafiya. Amin ya Allah, amma ina mai baki haƙuri. Da sauri ta furta, "Haƙuri kuma na meye?" Sai da ya ɗan lumshe idanunsa ya buɗe su kafin ya ce, za ki auri marar dangi ne. Ba ni da kowa daga ummina da ƙanina Umar. Sai kuma antina da za su kawo lefe gidanku gobe. Wataƙil bai fi daga ita sai kuma wasu mutane biyu ba za su kawo kayan, saɓanin yadda ake kawo wa wasu. Sosai jikinta ya gama mutuwa murus, tallafe kuncin da ta yi haɗi da cewa, "Wannan ba matsala ba ce, kuma ba na tunanin hakan ma zai zama matsala a gidanmu, ko da kuwa mutum ɗaya ne ya kawo. Batun dangi kuwa, ai kai kake da dangi masu yawan gaske ma kuwa, ni kuwa." Kanta ta ɗaga masa tamkar tana gaban shi kana ta ɗaura da, "Ƙwarai kuwa, kai da Allah ya yi wa gata ka rayu har tsawon wannan lokacin da mahaifiyarka, ga kuma ɗan uwa. Ba kowane bawa Allah yake yi wa irin wannan gatan ba sai ɗan baiwa. Waɗannan sun isa dangi kuma garkuwa a gare ka." Cije leɓɓansa yana shafa gefen fuskarsa, sosai yake jin zantukan nata suna samun matsugunin zama dirshan a cikin zuciyarsa. Sai da ya ɗauki sakanni kafin a kasalance ya furta, "Haka ne kam, to yanzu dai za a kawo kayan, amarya ba ta nan kenan." Sai da ta murmusa kana ta ce, "Ai ko tana nan ma ba lallai ta gani ba." Zaro idanunsa waje, "Me yasa? Kai ai sai a bani lambar ya bar rashin kunya." Bai san sanda wani dariya mai ƙarfi ta kuɓuce masa ba, sosai yake sakinta. Babu ƙaƙƙautawa da rabonsa da ya yi makamanciyarta har ya mance. Sai da ya tsagaita don kansa ya ce, "To me abu rashin kunya? Sai yaushe kenan za ki gani? Ai sai an kai ki gidanki sannan za ki ga kayan? To shi kenan tunda." Bai ƙarasa ba saboda sallamar da Faruk ya fara yi a ƙofar ɗakin yana knocking a hankali. Tashi ya buɗe masa sannan ya dawo mazaunin shi ya zauna yana ci gaba da wayar. Ɗago idanunsa ya sauke a kan Faruk ɗin da ya tsaya yana kallon sa, idonsa ɗaya ya ɗaga masa alamar lafiya. Ya sakar masa da murmushi kamar mai raɗa ya ce, "Please yaya Saif, haɗa mu mu gaisa don Allah." Bai ce da shi komai ba, ya ɗauke idanun shi daga kansa yana cewa, "Umar ne wai za ku gaisa. Ni ai har na yi fushi, ko sau ɗaya bai taɓa cewa za mu gaisa ba." Miƙa masa wayar ya tashi ya shiga bathroom ya sakar wa kansa shower sannan ya fito ɗaure da towel a waist ɗinsa. Ware idanunsa ya akan Faruk ɗin da ya zage yana ta zuba surutai babu alamar zai tsagaita nan kusa. Kansa kawai ya jinjina ya wuce ya ɗauko kayansa daga wardrobe ya sanya. Daidai sanda suka yi sallama yana ajiye masa wayar. Hannu ya miƙa masa ya riƙe suka wuce ɗakin Ummi. Yaya Majid na kira nake sanar da shi result ɗinmu da aka saki, ya mana murna da fatan alkhairi sosai. Ban ɓoye masa komai ba har na Nazifa na sanar da shi. Ya yi ta jimamin zancen. Shi ya ce da mu idan ta rubuta lambar booklet ɗin ta ba exams ɗinsa sai mu iya zuba. Za mu iya zuwa wajen exam officer mu yi reporting, za a nemo booklet ɗin. A bakinsa nake jin kawo kayan lefen Zakiya. Muna gama wayar kuwa na kira Gwaggo na dinga zazzaga mata rikicin Anty Zakiya bata sanar da ni za a kawo kayanta ba.
Ita dai lallaɓa ni kawai take yi kafin ta miƙa wa Anty Zakiyyar waya. Na ɗaura daga inda na tsaya da rikicin. Ita lallaɓa ni ta yi, nan nake tambayar ta yaushe za ta koma Potiskum ɗin, ta ce da ni su Abba sun ce sai an shiga satin bikin sannan za su zo tare da Gwaggo. Washe gari tun asubahi Faruk ya tafi Kano domin shi zai yi wa su Anty Fauza jagoranci zuwa cikin garin Potiskum. Da ita da wasu aminanta biyu suka taho karɓar girma da mutuntawa aka yi musu sosai a Potiskum. Cirko-cirko matan gidan suka yi tsaye suna leƙo kayan akwatin da ake shigowa da shi. Ana wucewa sashin Hajiya Babba da shi. Kallon kallo suka shiga aika wa junansu kafin Umman Salma ta ce to waɗannan kayan fa na waye? Ɗage kafaɗa Umman Ikilima ta yi, ke kuwa kya tambayi kaza hanyar zuwa rafi? Ina zan san na waye ne? Zainab, amshi wayata ki kira Adamu, ko iyayensa ne suka kawo kayan. Juya idanu Zainab da ke tsaye ta gefe ta karɓi wayar tana nemo lambar Adamu ta danna mishi kira, tana komawa gefe guda. Idon kowa ya dawo kanta har ta gama wayar ta dawo cikin shaƙewar murya ta ce Umma ya ce wai ba shi ba ne. To turƙa shi. To in ba shi ba ne waye kenan? Na ga dai yanzu a kaf gidan nan ku ne za a yi auren nan kusa. To Umma ya dai ce ba shi ba ne. Zainab ta faɗa tana ɗan mata wayar a gabanta ta shige ɗakinsu. Ɗaya bayan ɗaya duk suka watse ana sakin ƙananun maganganu. A sashen Hajiya Babba aka bar kayan, rashin samun fuska shi ya sanya matan da zugar 'ya'yansu yi wa bakunansu linzami. Tunda aka sanya lokacin bikin kullum cikin lissafi nake yi zuwa yanzu na sanar da su Nawwara cewar bikin Anty Zakiya ya matso. Amma ban yi gigin sanar da su wane ne mijin ba. Duk aminta da yardar da ke tsakaninmu kullum muka waya da Umma sai na ta roƙonta akan ta tambaya mana su Abba su lamince mini na dawo. Takan ce da ni ki ƙara haƙuri ko ita Zakiyan ma sai an shiga satin bikin suka ce za ta zo. Kin ga ke ma wataƙil sai lokacin. Babu yanda na iya haka nake haƙura idan muka yi waya na haɗa su su gaisa da su Nawwara. Da kanta take ƙara jaddada musu zuwa bikin natan wajibi ne a gare su. Sai ranar Talatar bikin da safiya, Yaya Majid ya kira ni a waya yake sanar da ni cewar na taso gobe. Ranar Asabar. Ranar tsabar murna bacci na ma ragagge ne. Nawwara ta kira kawunta ta sanar da shi. Da farko bai bar ta ba sai da muka yi ta mishi magiya kana ya amince. Bayan ya ce mu turo masa lambar Yaya Majid su yi magana. Haka nan ma Nasiba ta kira Yaya Amin ta sanar da shi da kanshi ya mata alƙawarin zuwa ya kawo mu har cikin garin Potiskum. Washe gari kuwa tun gabanin ƙarfe 10 mun gama shiri muka yi sallama da kowa. Bai ɓata lokaci ba Yaya Amin ya zo ya kwashe mu har cikin Potiskum har ƙofar gida ya kai mu bisa ga kwatancen da na yi masa. Muka balle murfin motar muka fito daidai nan Yayan Bashir take fitowa daga cikin gidan muka bar su suna gaisawa da Yaya Amin. Mu kuwa muka shige ciki. Babu yawan jama'a gidan daga iya yamu yamu dangi sai kuma wasu daga cikin matan unguwa. Tun kafin mu ƙaraso suka zubo mana na jiya musu suna bin mu da kallo. Lallale marhaban da zuwan manyan baƙi, ku ne tafe cikin wannan ranar? Furucin Hajiya kenan da suka yi wa kunnuwa na dirar bazata. Na waigo da sauri ina jan hannun Nasiba. Muka isa gare ta bisa tabarmar da take zaune tana gyaran tumatir muka zauna. Annurin da ke kan fuskata har cikin zuciyata na gaishe ta ta amsa mana cikin kulawa. Da hakan ya bani ƙarfin gwiwar ɗaurawa da Hajiya. Waɗannan ƙawayena ne Nawwara da Nazifa. Gaishe ta suka ƙara yi ta amsa tana bin su da kallo haɗi da faɗin kun sha hanya kam sannunku. Yawwa mun same ku lafiya ya shirye-shirye alhamdulillah. Ɗan waigawa ne na ce ina Umma ban ganta ba tun da muka shigo. Yanzu ta tashi daga nan wataƙila ta shiga bayi ko kuma tana ɗakinta. Kaina na jinjina ina miƙewa haɗi da faɗin bari mu shiga ciki. Da kalmar to ta raka mu da shi muka tashi sai da kuma muka gaishe da kaf matan da ke gurin cikin jimla guda. Kana muka nufi ɗakin Umma. Ba ta ciki illa wasu mata huɗu da muka iske da ban shaida su ba muka gaishe su muka fice zuwa ɗakinmu da su Zainab suke amfani da shi. Sharewa ne na kunna mana turaren wuta na tsinke kafin na fito domin kai musu ruwan wanka bayi ne. Ina fitowa muka kicibis da Dada. Faɗaɗa fara'arta ta yi. Faɗaɗa fara'ata ne na gaishe ta fuskarta da murmushi ta ce ba zan amsa ba tun ɗazun baki nemi inda nake ba sai yanzu.
Kafin na bata amsa na jiyo muryar Umman Balkisu ta yi carab ta amshe zancen da faɗin, "Ina kuwa za ta neme ki har ta gaishe ki, Halimatu? Mu ma nan gaisuwar kamar ba a so ake jefo mana ita, daman me kike tsammani daga gare ta da ya wuce haka?" Ta ƙare zancen tana kwaɓa fuska tare da sakin wani dogon tsaki mai dogon zango. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.